Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci 'yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yacca babban malamin addinin musulunci nan, wato kuma shehin ɗariƙa Tijjaniya, wato a Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos, ya koya wa Wahabiya Salafawa 'yan izala karatu a game da littafin Jawahirul Ma'ani. Duba da yacca Wahabiya Salafawa 'yan izala suke yawan kawo hari da suka ga littafin Jawahirul Ma'ani, suke cewa kafirci ne a ciki, musamman a kwanan nan yacca Asadus Sunna ya ɗauko hanyar sukan littafin Jawahirul Ma'ani, musamman yayin da malamin yake kan karantar da wannan littafi. Amma yanzu a kasance da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken wannan karatu da wannan shehin malami ya yi wa izala a game da littafin Jawahirul Ma'ani. A yi sauraro da kallo lafiya.
Shekara 40 ne zuwa da uku kwata-kwata, shekara 40 ne zuwa da uku. A wannan lokaci ne ya zama musulmai suka zama musulmai a duniya. Haka shi ake nufi. In kuma izala addini, me shuruɗuha, me sharaɗin shiganta? Domin kowane abu yana sharaɗi. In kuma ba addini ba ne, za mu iya ganewa. Amma barazana da ake yi akan Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Ma'ani larabci ne, gaskiya ne, da larabci aka yi Jawahirul Ma'ani, amma kowa yana da irin language ɗin da yake amfani da shi. Na masu luga daban, masu hadisi daban, masu usulu daban, masu waƙa daban. Duk kowa yana da irin ƙa'idarsa, kuma ƙa'ida tana kai. Na sufanci ne ba daidai ba. Sufanci kuma addini ne, addini ne. Domin hadisin Sayyidina Umar bin al-Khattabi ya isa ya nuna maka shin ɗariƙa addini ne, addini ne. In akwai wanda ya ce izala addini ne, ya amsa ya faɗa. Amma ɗariƙa addini ne, addini ne. Domin yana tafiya ne a maƙamul imani, maƙamul imani yake tafiya. Kuma duka ko ina an tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baina ma nahnu julusun inda Rasulullah. Mutum ya karanta hadisin shurin masaki, amma saboda ba a gaya masa yaya abin yake ba, ya tafi a doron hadisin. Amma bayan doron hadisin ka dawo ka gani, istala alaina rajulun shadidi bayadu sabi shadidi sawadu shari la yura alaihi asaru safari wala ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya isa ya nuna maka maratibul imani, islamun, imanun, ihsanun. Shi zai nuna maka. Bayan mutum kaunuhu musliman, in ya so zai iya ƙara aiki da zai zama mumini, in ya so kuma zai tsaya a yadda yake kawai. Kamar manzala ai za sallatul maktuba wa halaltul halala wa haramtul harama wa lam azid ala zalika shay'un adkhulul jannata, qala na'am. In ka so nawafil hairi, shi kuma shine da shi ake ƙara babin imani yake shiga. Nawafil hairi, nawafil hairi kuwa duk ɗan izala ba wanda yake da wannan tsarin sai wanda ya zo kan wannan kujera. Kuma za a sanar da kai yadda za ka yi ka zamo ga yadda za ka yi. Buniyar Islami Ala khamsin. Duk abin da yake in shari'a ne gabaki ɗaya, abu biyar ne wanda suka bayyana a fili: shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, iqami salati, ita'i zakati, sami Ramadan, hajjul baiti liman istada ilayhi sabila. Wannan shi ake kira musulmi. Musulmi ba mumini ba, musulmi ɓangaren sa kenan. Shi kuma babin imani shine babin ɗariƙa. Ya yi wallazina amanu aminu, wanda yake son yi imani, bismillah. To shine ai zaka ga salati wa manzo Allah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi'i, sai aka gayyaci wa ya yi wallazina amanu. Amma salati wa manzo Allah so ɗaya ne a rayuwanka yake farilla, dole kai in kana musulmi. Amma in ka yawaita salati wa manzo Allah, to shi kuma yana babin imani ne, babin imani ne. Amma salati ɗaya in kai wa Annabi Muhammadu an gama. Amma in ka ƙara salatiyya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma babi ne na imani. Ya yi walazina amanu, ya yi walazina amanu uzkurullaha zikiran kasira, zikiri mai yawa imani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. To wannan babin Islam ya cika, babin imani shi kuma akwai shi. Sannan akwai gaba, akwai babul ihsan. Haka Jibril ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, ahbirni anil imani. Sai ce al imanu, kaga mun gaya maka me musulunci, an tumina billahi, ka ba da gaskiya ga Allah. Allah ba a ganinsa. Wa mala'ikati, ka ba da gaskiya da mala'ikunsa. Wa rusuli, ka ba da gaskiya da manzanninsa. Mala'iku ba a ganinsu, amma rusulu ana ganinsu. Wa kutubi, ka ba da gaskiya da littattafansa. Da rusulu da kutubu, kana gurin aka naɗa su? Gaibi ne. Wal yawmil akhiri, ka ba da gaskiya da ran tashin kiyama. Ya zo ne ranar, amma shi yana tafiya ne a gaibi. Wancan kuma musulunci ƙuru-ƙuru ne: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, iqamis salati, ita'iz zakati, sawmi Ramadan, wa hajjal baiti liman istata'a ilayhi sabila. Kaga islamun kenan, kuma an gama, an rufe. Wannan ko mataki na biyu shi ake kira ɗariƙa, shi ake kira ɗariƙa. Kaga ashe babun ɗariƙa shine abin da zai nuna maka ga yadda ake yi da tsari guda shida. Da Allah to ai izala a kawo mana wanne ne suke da wannan. Akwai wanda suka kai masu ɗariƙa yawan salati wa annabi a duk duniya? A faɗa mana. Ko ba komai za mu yi ya yi hulazina amun uskurullaha zikiran kasira wasabbihuhu bukuratan wa asila huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatuhu li yukhrijakum minan nuri ila zulumati wa kana bil mu'minina rahima. Akwai wanda suka kai mu wannan? Mun yi alfahari da wannan kyauta ce ta Allah wanda Allah ya zaɓe mu daga ciki, saboda haka nuna godiya ne wa Allah. An yi mana. Sannan wasbir nafsuka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi, wanda in baka yi ba sai ka rama. Yuriduna wajahu wala ta'adu ina kanu turidu zinatal hayatid dunya wala tudi man agafalna qalbahu, agafalna qalbahu, mai rufaffen zuciya, wahu gafilun.
Wala tudi man aghfalna qalbahu, kar ka bi wanda mai rufaffen ido, wanda bai damu da yawan istighfari da salati wa manzo Allah da la ilaha illallah ba, sai ya ga dama, gafili ne. Ubangiji ya sake faɗa, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali wala takun min al gafilina. Wannan duk Ubangiji yana mana magana zikirin safiya da yammaci. Ba in baka yi ba ka sha ruwa, mu ko ba mu yi ba, mun yi alƙawari wa Ubangiji za mu rama. Wa ufu iza ahadtum ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluna. Da Allah, izala a wani gida ta fito? A wani gida ta fito a cikin addini? A wani gida ta fito? Ne sharaɗinta? Shi kuma ƙa'idan Allah, kowane abu yana sa ma ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, har gunda ka bayyana. Izala shekaranta 42 ko da uku. Wanda bai izala ba ɗan wuta ne? Shekara dubu da ɗari nawa ‘yan wuta ne? Saboda haka yanzu ne musulunci ya zo Najeriya. Tadin da suke yi suna ganin kaman ba a san abin da ke ba ne. Izala cuwa-cuwa ne. Amma amsan, ka taɓa ganin malamin ɗariƙa ya kori mutum, ya ƙwaci carbinsa, ya kore shi, ka bar ƙungiyoyin kenan? Izala ne. Izala ne. Banda izala akwai wanda yake banda izala ɗariƙa tana yin haka? Idan ka saba ƙa'idan da ka saba, za ka gan shi a rubuce ne, ka gane yana da usulu, yana da usulu a rubuce, a fiƙahance, ga yadda abin zai kasance. Man taraka shar, yanzu na zo zan ce zan shiga izala, wani ya zan yi shiga? Amma na ce zan karɓi dariƙa, za ce fara ne kawai. To izala ta ina ake fara shiganta? Kaga wannan ya kamata mutum ya dinga ganewa. Amma an ci mutane da buguzun, ana ganin wai wannan shine addini, har aka raina kowa, aka raina kowa, banda zagi da tsinuwa, zagi, tsinuwa, zagi, tsinuwa, zagi. Wannan shine. To wa'inda ba su kai mu ba a shekaru, ana wasa da hankalinsu. Mu a gabanmu aka kafa izala, a gabanmu aka kafa izala, a nan garin aka kafa izala. Izala ta kasu kashi-kashi ne. Izala ba kala ɗaya ba ne. Izalan Jos daban, izalan Kaduna daban, izalan Kano daban. Shi yasa mu muka fi su sanin ko me ake kira izala, saboda abin da ya faru mu a wajen a nan garin ba ko ina ba. Duk abubuwan da yake faruwa na izala, ba abin da ba a gaban mu aka yi ba. Mun gode wa Allah, mun sani, mun sani. Kuma duk abin da muka faɗa, ba wallahi tallahi abin da za mu yi ƙagi don a burge wani ko don a cutar da wani. A'a, abin ya faru. Amma mutum yana so ya tambaya me aka yi. An yi wa'azi a kan Saddam Hussein a masallacin 'yan taya.
Duk wanda yake son Saddam Hussein, matarsa ta saku saki uku. An yi akan biredi, an yi akan kaza, an haba. Izala da duk wanda zai tafi makaranta, in zai tafi jami'ar Madina, to sharadi Izala za ta kure shi, saboda ƙa'idan Izalan Jos, duk wanda karatunsa ya wuce haya Islam, wannan haya Islam, to haramun ne. An yi wannan zamani. Daga nan za ka fara, an naɗa maka gele kenan, an rantsar da kai, ka fara wa'azi. An yi aure a Angoro kwanan mutuwa, sharaɗin auren in yaron ba zai tafi Madina ba, amma zai tafi Madina, auren ya mutu. To 'yan Madina da suka fara dawowa, wanda duk suka dawo abokananmu ne, wanda suke samanmu mutane kwata-kwata ba su wuce mutane biyar ba, ko mun ce mutane 10, amma duk sa'o'in karatunmu ne wanda suka fara zuwa Madina, aka fara yin daura har aka tafi aka ƙaƙƙaru. Yawanci classmate ɗinmu sai bayan mu me ba mu sani ba. Abin da nake faɗa, duk wanda ya je abin da ake bashi, in yana da haske yana da zalaƙa, to za a bashi contract. Wanda contract da za a bashi in ya zo shi kuma shi ne zai gina abin da zai gina. Wanda aka fara yin nasa yana a Nasarawa yake, kuma Bayarabe ne. Shi ya fara kawo kuɗi daga kansa, dalilin ɓangaren da su wanda suka makale ma a wanda suke nan garin su Malam Abdurrahman, wanda ya zo daga shi kuma Sha Abdallah, shi an tura shi Jama'atu Nasril Islam. Malam, duk abun da ake mun sani, in na garin ku ba ku sani ba, to na nan mun sani. To wanda suka zo daga nan ne sai aka bambanta kiran Izala sak daban, Izala mai 'yar kasuwa daban. Su wancan suna ci ne a wajen masu yankan farce, tallan yalo da sauransu da komi da komi, duk 'yan ƙauye. To a Izalan Jos take, duk 'yan ƙauye su ba sa samun darat kuɗi daga waje. Kuma dalilin kuɗin da aka nema za a samu kenan, wanda akan wannan yaƙi ya rincaɓe tsakanin Saddam Hussein da wancan ƙasan da Kuwait. Wanda dalilin ne sa kenan aka ce duk wanda ya bi Saddam Hussein kafiri ne. Wayannan abubuwa yaya? In ba ku san tarihi ba, ku zo ku ga Garba, gwamnan banki, Garba Abdulkadir, gwamnan banki, ku ga a 1991 Izala tana shekara 10, lokacin da Izala ta sam faction kenan. A ga me aka yi tsakanin Sambo Rigacikun da Sama'ila Idris. In an ce uwa ka ubanka ɗaya kenan, an ƙasar ɗin kuma duk yana hannayenmu. An yi zama, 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 zama. Shin Izala addini ne? Izala addini ne?
In addini ne, yaya abin yake? In kuma kamfani ne, shikenan, muna tare, mun yadda kamfani ne. Amma ka taɓa ganin wani malami a Izala wanda yake malami ne, malami a Izala wanda yake malami ne, matukan ba zai zagi uban wannan kai tsaye ba, ya ci mutuncin wannan kai tsaye, a ce ya samu promotion? Babu shi malamin, babu. Sai ya yi ƙage wannan, ya zagi uban wannan, ya kafurta wannan, ya aibanta wannan, ya yi shari wa wannan. Wannan shine ake ba shi kujera. Wannan shine. Amma duk malami mai ra'ayi, misali yana da sauƙin tafiya, to baya samun kujera a Izala. Shine dalilin Kabiru Gombe. Kabiru Gombe a nan ƙasan gidana ya zauna. A nan ƙasan gidana ya zauna. Kabiru Gombe akan zagin Shehu Ɗahiru ne aka yi masa automatic promotion. Ana ce yaro abokin tafiyan manya, da ya zo ya tsine wa Sani Yahaya, sai kuma aka daina masa wannan taken. Duk wanda zai zamo wani abu a cikin Izala, ta sai ya zama cikakken mara kunya. Shin wannan shine addini? Shine addini? Amma in baka zama cikakken mara kunya ba, to baka da wani martaba a Izala, babu shi. Jama'a, za mu dinga kawowa kaɗan kaɗan, kuma in mutum in yana musu, ya tambayi baya, ya san mun rayu a gidan Izala. Ni 'yan taya na zauna, na yi sana'an taya. Duk abin da ya faru a masallacin 'yan taya a gabana yake faruwa. Babu abin da aka yi shi kuma har gobe masallacin 'yan taya na karanta wazifa har gobe. Ranar da aka daina, ranar da ba a yi wazifa a masallacin 'yan taya ba, lokacin da aka kulle Mark Here, tun damban da aka yi aka kulle masallacin na sati guda, to shine ba yau, amma har yau ba taɓa fasa wazifa a masallacin ba. Wanda zai ji ya ƙara mamaki, wanda zai yi daga fara an yi magana sai zagi, sai zagi. To me zagi dai abin da za ka yi akan wani ka ɗora, akan babu wani irin zagi da mun sha ba. Kuma ga tahaddi na biyu, dala Izala, me ya sunan mu a wajen su ne? Me ya sunan mu? Saboda ba su shirya ba suka fito. Sunan mu 'yan bidiya. Sunan mu mushrikai. Ko? 'Yan bidiya, mushrikai. Wanne ne sunan da suka istiwa'i a kai? In aka ce maka ɗan bidiya, kana cikin addini. In an ce maka mushriki, ka fita daga addini. To wanne ne sunanmu? Ko yau ne mun dawo musuluncin, gobe mun fita. Yau mu dawo banda jahilci. Ya kamata in za ku yi mana rajaman, sai ku jefe mu da ɗaya. Ku ce mun fita daga musuluncin. Ko ku ce, ku kuma suwaye suka aiko ku? A shekara 43, suwaye suka aiko ku? Wa inna shaitana la yuha ila awliyaihi. To, Izala abin da yake faruwa kenan. Ya kamata mutane su sani, in ka yi dakon giwa, Ka san kayi. In kuma za ka bi Allah, ka bi annabi, ka san abin da kake ciki. In za ka tsaya ka kama manzala, babu wani fita in ba wajen annabi Muhammadu babu shi wallahi. Amma kai kanka ka san ku ba muksirun ba ne, muƙillun ne, ba ku da yawan ambatan annabi. Ko da kuwa muna yin sa don a baki ne, amma dai mun yi. Baka da baka isa ka ce mun yi abu ka ce mana ka yi hukunci a kan mun yi la ilaha illallah ka ce ƙarya ne. Kaiwa wa ya turo ka? La ilaha illallah a ce na banza ne, salatu wa manzo Allah a ce an yi riya, duk mun yadda, duk haka ne. Amma abin da Ubangiji ke faɗa cikin hadisul qudsi yana cewa kaji al-ikhlasu sirrun min asrari, yin abu dan zatin Allah sirri ne daga cikin sirrin Allah. Habatu fi qalbin man asha'a min ibadi, na ɓoye shi cikin zuciyar wanda na so daga cikin bayina. La yadalihu malakun, mala'ika baya gani. Na yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, na yi dan Allah ne ko ba dan Allah ba, baka sani ba. Astaghfirullah, astaghfirullah, na yi dan Allah ne ko ba dan Allah ba, baka sani ba. Na riƙe carbi raja, na yi ne dan Allah ko ba dan Allah ba, baka sani ba. La dale hau malakun faktubu, mala'ika bai sani balle ya rubuta. Wala shaidana fayafsiduhu, shaidan bai sani ba balle ya bata. Saboda haka al'amuru yarju illahi subhanahu wa ta'ala ne. Da me kake mana hukunci a wani gida? Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Za mu yi haka dan li halaka man halaka an bayyinatin wa ya man hayya an bayyinatin. Duk wanda zai shirye shirya yana sani, duk wanda kuma zai lalace ya lalace yana sani. Saboda dole dai inna rabbaka labil mirsadi, dole duk masifarka, duk iskancinka, duk tsiyanka, sai an gamu a madakata. Allah ya haɗa mu dai hadafinmu difa'i a kan maza Allah. Babu wani abin da zai zo mu ji tsoron faɗansa saboda muna tsoron wani abu ko wani ya kawo, babu wannan abun. Albarka annabi. Allah taimake mu.